Alaikum, hi guys.
Banda jahilci, Ka'aba ba kantuna ne suka zagaye Ka'aba ba?
Zee Pretty ta nuna wa duniya mijinta yadda suke morewa. Dalilina na sayar da filayen gwamnati, cewar Ganduje. Fitacciyar jarumar Kannywood ɗin nan mai suna Zee Pretty ta yi wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, inda ta nuna mijinta wa duniya, wato angonta kenan, yadda suke soyewa a falo. Jarumar dai ta yi wannan bidiyon, sannan kuma ta yi saƙon gaisuwa da kuma godiya ga dukkan masoyanta da 'yan uwa da suka halarci bikinsu baki ɗaya. Baya daga nan kuma sai ta nuna wa duniya mijinta inda yake gefenta dama a cikin faifan bidiyon yana ta murmushi abunsa. Ga dai bidiyoyin nan yadda suka kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum, hi guys, ina yinin ku, ina gajiya, ina muku fatan alkhairi. So na zo ne a gurguje in miƙa godiya ta
What are you doing?
Baby, ina so in miƙa godiya ne ga mutanen da suka mana fatan alkhairi lokacin da muka yi aure.
Shi ne bai kira ni muka yi tare ba. Ai hadda ni ya cinci in zo yi musu godiya.
To shikenan, tun daga kanan ka zo. Amma yau na ga kana smiling.
Bari in gyara hular. Sai hular ba ta yi ba.
Baby. Yauwa, dama ina so in maka wata magana. An ce wai kullum ina maka video baka smiling, baka kamar ina forcing ɗinka, kamar ina forcing.
So ai ba gashi ina miki smiling ma. Dama ke ɗaya ka cancanci in miki smiling.
Ah. To kun ji ni na cancanci wannan smiling ɗin nashi, so na miƙa godiya ne a gare su. Gaskiya mun ga addu'o'i sosai ga masoyanmu.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Muna godiya sosai.
Amen. My husband.
My wife.
I love you so much.
Love you, ma.
Mun gode.
Bye bye.
Bye bye.
Me yake son ki yi?
Ina so in miƙa godiya ta ne, baby, ga mutanen da sun kai mana fatan alkhairi lokacin da mun kai aure.
Ya yi kyau.
Me yasa kake dariya, baby? So mun gode ƙwarai, muna godiya ƙwarai ga wayanda suka yi mana fatan alkhairi.
Ina godiya, ina godiya ƙwarai. Ba muna godiya ba, ki ce musu ina godiya ƙwarai.
Yana godiya ƙwarai gare ku masoyanmu da kuka mana fatan alkhairi, masoya da abokan arziki da kuka mana fatan alkhairi. Allah ya biya ku, Allah ya bar zumunci. Ni da my husband, thank you so much. We really appreciate your prayers. May Allah accept them all. Yeah.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya bar zumunci kuma. Kana da wani abu da za ka ƙara cewa?
Banda.
A?
Banda abin da zan cewa, muna godiya.
To ni baka ce min wani abu, baby.
Muna godiya.
Ni?
Muna godiya, baby.
Something like eh?
Muna godiya.
Muna godiya. Godiya for
Mun gode.
Ka daina dariya. Ka san kai ɗan sarauta ne, kuma ni bana son kana ma mutane dariya. Ni kaɗai na cancanci dariya. Allah. A'a. Amma ko wasu kin bani mamaki. Tau, thank you so much, baby. I love you.
I love you, ma.
Assalamu alaikum. Hi guys.
Kin bani tsaro, baby.
Barka da dawowa. Kun dai ga yadda Zee Pretty ta yi da mijinta, sannan kuma suka yi godiya sanda suka nuna wa duniya juna, wanda hakan ya janyo jama'a da dama suka dinga musu fatan alheri. A watan da ya gabata ne dai muka ji labarin cewa Zee Pretty ta yi aure, inda ta yi aure bakatatan ba shiri, wanda hakan ya jawo jama'a da dama suka dinga faɗan albarkacin bakinsu. Sai dai kuma wannan mataki da ta ɗauka ya yi daidai, inda ta ƙi nuna duniya mijinta. Ba a san da batun auren ba ma sai daga baya har an ɗaura auren sannan ta faɗa wa duniya.
Wanda hakan ya saka jama'a suka dinga sa musu albarka, kuma suka ce ta ɗauki matakin da ya dace, domin yanzu zamanin yanzu ya ɓaci. Kafin ta ankara za ta ji ana yi wa aurenta flashing, kana daga ƙarshe ta ji call ending, wato aure ya ƙare. Saboda auren da ake yi a kwanan nan babu sirri kwata-kwata a cikinsa. To da fatan dai Allah zai ba wa ma'auratan biyu zaman lafiya, amin.
Filin idi ne inda ake sallah yanzu, banda jahilci, banda jahilci, Ka'aba ba kantuna ne suka zagaye Ka'aba ba? Ana ta ciniki. Wai shin neman abinci ba addini ba ne? Neman hakki ba addini ba ne?
Sun san tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatocin jihohi, yanzu gwamnati ta daina gina gidaje domin ma'aikatanta su zauna. Gidajen ma da gwamnati take da su an sayarwa da ma'aikata. Wannan ba sabon abu ba ne. Gwamnatin Kwankwaso da Ganduje, mu ne muka fito da wannan tsari, muka sai da waɗannan gidaje yawancinsu da ma'aikata, waɗansunsu ma ga 'yan siyasa. Wannan ba sabon abu ba ne. Ni na zo aiki a Abuja, na shiga gidan gwamnati, daga ƙarshe gwamnatin tarayya ta sai mun da wannan gida. A nan in nace zan lissafa maku manya-manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa wanda aka sai wa da gidajen gwamnati, sai mu kwana muna lissafi. Saboda haka ba sabon abu ba ne, ba yanzu aka fara ba, ba yanzu za a daina ba, ba kuma laifi ba ne. Mun san wani baki da kunu, kunne da nakiya, kai da kora, kafa da kirci, wai an sai da gidan gwamnati, bai san ubansa a siyasa shi ya fara sai da gidan gwamnati. In ya ce ba aka bai je gidan rediyo su lissafa mashi gidajen da kakansa ya sayar na gwamnati, gidajen da babansa a siyasance ya sayar na gwamnati. To jama'a, wannan ba fannin shiga wannan chapter ba ce.
Dalilina na sayar da filayen gwamnati, cewar Ganduje. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wani jawabi inda ya bayyana dalilansa na sayar da filayen gwamnati. Inda a cewar tsohon gwamnan, ya sayar da filayen gwamnati ne saboda wasu dalilai ƙwarara, wanda ya yi a wani faifan bidiyo da hira da ya yi da al'umma ya faɗa musu wannan abu. Inda yake nuni da shi fa ba wai son zuciya ba ne ko kuma rashin ci gaba, ya sai da filin gwamnati ne saboda ci gaban al'ummar jihar Kano.